Kuma ina da tambaya, kamar a matsayinka na saurayi, wani irin ƙalubale ka fuskanta ta ɓangaren budurwarka, ta burinta, wani ƙalubale ka fuskanta? Haka ke ma don Allah, wani ƙalubale kika fuskanta game da saurayinki? Akwai wata wacce na sani da ya taso shi saurayin ya zo inda take, irin shi 'yar mai kuɗi yake so, although shi ma yana da kuɗi. Da ya zo ta ɗauke shi ta kawo shi cikin gidansu, suna gidan haya. Ta kawo shi ɗan gefen corridor ya zauna. Ta ce mashi, "Kai wane?" "Na'am." "Nan shine gidanmu, na kawo ka ne nan don ka gani, ni ba ƙarya nake maka ba. In za ka so ni, ka so ni dan nan, in kuma ba ka so na, to shi kenan." Insha Allahu haka aka yi. Daman tunda ‘yar uwar shi yake so, ba son tsakanin da Allah yake mata ba, yana son son ƙarya ne nan, bai son ya auri ‘yar talaka. Tun daga nan bai ƙara zuwa ba. Ba fa ta rasa komai, shi ba kyau ba, ba komai, shi kawai bai son ya aura ‘yar gidan Malam Shehu. Haka ma mu mata, zai iya zama ke ba ku da komai a gidanku, but kina son ki auri wanda ya ninka koko wanda ba mai kuɗin shi a unguwanku. Kina ganin hakan zai yiwu? Ba fa abu ne da zai yiwu ba. In ma ya yiwu, alkhairi ne a gare ki, ba ma tunanin haka. Me yasa? Me yasa rayuwar mu ya canza da ba za ka yi tunanin abin da zai zama alkhairi a gare ka ba sai kawai? To don Allah, wani irin matsayi ya kai ki? Me kika samu a rayuwa? Eh, muna yin abu ne ba ma tunanin menene alkhairin shi, sai dai sharrin shi. Ya kamata fa a rayuwar nan, kai ko da ruwa za ka sha, menene ne a ciki ko me zai faru da ni in sha ruwa? Ruwa kenan. Balle abin da zai zama future ɗinka, rayuwanka na gaba har 'ya'yanka. Na farko, ta iya yiwuwa mai kyan nan ba ta da tarbiyya. Ko 'yar masu kuɗi ce, kai kuma baka da shi, yaya za ka yi da ita? Ko ba ta da tarbiyya, za ka yi da 'ya'yanka? Mafa muna manta da mace mai tarbiyya ita ce mace, kuma akan faɗa in wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ya yarda ka zaɓa a cikin matan da ya lissafa, ya ce amma na yadda ka zaɓi mai tarbiyya mai ilimi, wato na mamadiyya. Zai iya ya zamana ba ta da ilimin mamadiyya amma kuma tana da tarbiyya. Ka je unguwarsu, ka san halayyanta. Kai mace mai tarbiyya ma, kai da kanka in ka ganta ka san ta, babu wai tana ɓoye maka ko meye. Dole akwai wani symptom ɗin da zai nuna cewa ga irin halayyanta nan. Ko mace mara tarbiyya, wallahi komin yaya sai ka gane halinta ko ta yaya, in dai fa kai ma kana da shi. Dan fa faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne cewa ba fa ka auren wanda ba daidai kai ba. Komin yaya, in kuma ka aure ba daidai kai ba, to dole ta wani gefen sai kai ma ka samu daidai halayyanka. To shine in kana mai kyau ma ka auri wacce ba halin kirki take da shi ba, to haka ga cikin ƴaƴanka za su zama ne masu share maka hawaye. In kuma baka mai kyau ka auri mai halin kirki, to zai zama na za ka ga abu mara kyau kai ma. Allah ya kyauta. To da fatan kuna jin wannan shiri kuma kuna nishaɗantuwa da shi, kuma yana alfanar da ku, yana muku amfanin rayuwa yau da kullum. Kamar dai kullum yadda kuka sani, ni ce Abida Adam Kurama, kuma ina son ku dinga mana liking, kuna mana subscribing, sa'annan kuma ku dinga zuwa comment section kuna mana comments, domin comment ɗin ba mu kaɗai zai amfana ba, har da waɗanda ba sa iya commenting sabida abin da ya faru da su a rayuwa. Sai dai masha Allah. Kuma za mu dinga son ku dinga ba mu naku shawarwari game da rayuwa na yau da kullum. Na gode, na gode, na gode, na bar ku lafiya.